Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Abin duniya ya zama biki, ya zama yi min umma. Yayin da aka hango tsohon gwamnan jihar Kaduna wato Nasiru El-Rufa'i ya fara ƙoƙarin tada balli a dangane da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, wanda ake tabbatarwa da cewa yanzu duk wata hanya da zai kalubalanci gwamnatin ita ce nan wacce yake bi, wacce yake tabbatar da cewa ita ce nan za ta sama mai maslaha akan abin da aka yi mai. Sai dai waɗansu mutanen suna ganin cewa yanzu fa Nasiru El-Rufa'i kwata-kwata ba fa abubuwan da suke a cikin zuciyarsa yake faɗa waɗanda suke munana ba, sai waɗanda suke kyawawa kuma abin da yake damun talakawa wanda kuma ake yi wanda bai dace ba, wanda akan haka yake fitowa yana faɗakarwa a dangane da yanayin yadda za a kiyaye da wannan gwamnati da take kai yanzu haka. Waɗansu kuma suna cewa zafin hana shi mukami ne da aka yi a wannan gwamnati, wanda sai kuma waɗannan maganganu da ya suke da ƙanshin gaskiya a dangane da cikin zantukansa wanda yake gaya wa 'yan arewa gaskiya da kuma 'yan Nijar wa'inda ake so a yaƙa, wanda yake tabbatar da cewa hakikanin gaskiya akwai babban ƙalubale a gaban arewa kuma da ita kanta ƙasar Nijar. Idan dai har muka bari aka yaƙi ƙasar Nijar, akwai wasu abubuwa waɗanda za su faru wanda Allah ne kaɗai ya san iyakacinsu, wanda idan ya ce zai tsaya ma ya bayyana wa mutane to hakikanin gaskiya zai daɗe ne yana yi mutane ma bai gama masa bayanin akai ba. Amma a yanzu dai a taƙaice yana da abin cewa. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin abin da shi kansa tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El Rufai yake cewa, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Hakika Nasiru El Rufa'i ya gogaɗawa idansa toka ta yanayin yadda yake rutsa idan shi da nuna cewa shi ba ɗan jam'iyyar ma APC ba ne ko kuma dai menene. An san da cewa idan dai har kana cikin wannan jam'iyyar ta APC mai tsintsiya mai ci a yanzu haka, ba za ka taɓa goyon bayan abin da zai zo ya dame ta ba ko kuma ka haɗa ta da talakawan da suke ƙarƙashin ta. Yanayin yadda ake ganin cewa a yanzu kawai Nasiru El Rufa'i yana haɗa wannan jam'iyya ne da talakawan da suke ƙarƙashin ta. A matsayin wannan jam'iyya wanda ta samu babban fice kuma ta samu manyan mukamai a cikinta, ya kamata a ce ya ɗan ɗaga mata ƙafa a matsayinsa na wanda baya yin wannan jam'iyya ko kuma mu ce yake cikinta amma baya goyon bayan irin abubuwan da ake aikatawa. Sai a wannan lokaci muke ganin cewa kamar wannan kiran da ake mai ya kamata a ce an ƙyale shi tunda shi ya san sirrin gwamnatin. Idan dai har haka na faruwa to lalle za mu riƙa sanin wasu asiran da ake ɓoye mana mu talakawa. Ana cikin hakan ne kuma sai muka jiyo ile wata sanarwa ta Nasiru El Rufa'in wanda yake tabbatarwa da cewa hakika wannan yaƙi da za a ballo tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Najeriya abu ne wanda ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Yanayin yadda ake ganin cewa abu ne wanda hukumar ECOWAS za ta jagoranta to fa ƙarya ne. Yaƙi ne kawai wanda ake so a janyo shi wanda zai zo ya cutar da jama'ar Arewa. Babu waɗanda abin nan zai dama in bacin mutanen da suke arewacin Najeriya, duba da yanayin yadda suka fi alakantuwa da Nijar, wanda kuma ake da tabbaci akan cewa idan dai har Nijar har Najeriya za ta iya yaƙar Nijar, to haƙiƙanin gaskiya kamar fa Najeriya za ta iya yaƙar kanta da kanta ne a wannan lokaci. Wanda shi El Rufa'i yake ganin cewa mu 'yan arewa muna ɗaya daga cikin mutanen da za mu cutu kuma za mu damu, duba da yanayin yadda muke da alaƙa da Nijar, rishikan kasuwancinmu da dai sauransu, alaƙa irin ta jini da alaƙoƙi iri daban-daban, wanda ya tabbatar da cewa idan dai har muka bari aka yi wannan yaƙi to abu ne fa wanda ba zai taɓa haifar da ɗa mai ido ba. Yayin da sauran waɗanda suke cikin jam'iyyar da suke faɗan saɓanin abin da shi kansa Nasiru El Rufa'in yake faɗa, wanda suke ta wayarwa da mutane kai wajen ganin cewa wannan yaƙi shine zai samar musu da maslaha, kuma maslahar 'yan Nijar samun maslahar mu ce, amma babu ta yadda za a ce yaƙi ya fi sulhu shine nan kan gaba akan komai. Akan haka muna tare da maganganun Nasiru El Rufa'i. Ra'ayin mutane kenan a dangane da maganar Nasiru El Rufa'i. Shin masu sauraron menene ra'ayinku?